Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Sa'annan ina yi ma mai girma gwamna jaje da abin da ya same sa na wannan wato annoba mai suna coronavirus. Abin da ke so in yi magana a kai shine ina so in ƙara jawo hankali akan dukkanin al'umma waɗanda suke cikin jihar Kaduna da na Najeriya gaba ɗaya da dukkanin ma na duniya, tunda annobar ta shafi dukkanin duniya ne. A hakikanin gaskiya mun ji daɗi ko mun gode, Allah ya saka da alkhairi ga dukkanin kariya da shugabanninmu suke bamu akan wannan abu da ke faruwa, wanda idan har ya shigo jiha ko in ya shigo ƙasa sai ya yi ɓanna ta yadda baka tunani. Alhamdulillah, ciwo yana ta raguwa, wani guri yana ƙaruwa, wani guri yana raguwa. So alhamdulillah, mu jihar Kaduna mun gode ma Allah. Sa'annan kuma mun bi doka iya gwargwado ga gwamnatin jihar Kaduna, ita ma ta sani. So abin da nake son ƙara jawo hankali a kan shugabanninmu, banda gwamna kaɗai a nan, shine ga dukkanin masu hali da ita gwamnatin kanta. Yau ina tunanin kimanin tsawon kwana 5 kenan muna cikin wannan yanayi na doka, babu shiga babu fita, wanda an rufe kasuwanni, an rufe dukkanin wasu abubuwa wanda suke muhimmai a tare da mu, wanda dole mu za mu yi haƙuri saboda kariya ne a gare mu kamar yadda gwamnati ta sa mana doka. So amma abin da ke so in ƙara jawo hankali a kai shine ya kamata a ce kamar yadda gwamnati ta killace dukkanin wani ɗan adam, ta sa ya zauna a gidansa, ba zai je kasuwa ba, ba kuma zai je wani guri wanda yake neman kuɗi ba da makamantan ire-iren guraren da suka shafi haka. Dan Allah dan Annabi, ina kira ga gwamnati da ta duba ma talakawa waɗanda suke ƙasa. Baka san cin wancan shin yana da abin da zai ci gobe, ko kuma yana da abin da zai ci tun farkon lokacin da aka fara wannan dokar har ya zuwa yanzu kwana 5. Akwai wanda idan ya fita, sai ya fita ne zai samu abin da zai ci da wato rana zuwa dare. Wani kuma yana da na yau bai da na gobe, wani yana da na kwana 2 bai da na kwana 3. So gaskiya, hakikanin gaskiya, ga dukkanin hasashe da abin da muka yi duba a kai shine guzurin al'umma ya ƙare. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta duba wannan magana, ta ƙara jajircewa, ta kuma tallafa, ta taimaka ma dukkanin marasa ƙarfin da suke killace, wanda dai ba ban tabbatar da cewa ga baki ɗaya dukkanin mutanen jihar Kaduna ba kowa ba ne yake da ƙarfi, amma marasa ƙarfi sun fi yawa. Dan Allah dan Annabi su duba. Sa'annan ba gwamnati kaɗai ba, da dukkanin masu kuɗi masu hali waɗanda suke da hannu da shuni, waɗanda za su iya taimakawa maƙotansu na gefensu, wanda ya zama haƙƙi a gare su dole da su yi musu. Ya zama dole ku duba ku taimaka ma dukkanin wanda ba su da abin da za su ci na maƙwabtanku. Ba zai zama a ce ku kaɗai kun killace kanku, kun ɓoye kanku a gida, sai abin da kuke so za ku ci ba. Baka san abin da maƙocinka yake ciki ba na halin talauci, na rashin kuɗi da rashin abinci. Don girman Allah, masu kuɗi da gwamnati, ku tsaya ku duba, a san meye mafita, a san kuma yaya za a yi, a san kuma me za a yi ma talakan jihar Kaduna da na sauran jihohi ta yadda zai ji daɗi, ya san kuma cewa lallai wannan doka da yake bi ya samu kariya a inda yake, yana samun abincinsa da yake ci, sa'annan yana samun kariya a inda aka killace shi. Dan Allah dan Annabi, muna kira a gare ku da ku duba, ku tallafa, ku taimaka ma dukkanin marasa ƙarfi. Na gode.